Kishin ku, parti zai kishin ku. Ya ilahi. Ɗan ƙaramin misali, a lokacin gwamnatin baya, in na ɗauka maka tun daga Tanja har zuwa Mamadu Isu, har zuwa Bazoum, an sha malamai sun sha zuwa yin grève. Ni a yanzu ban sani ba, in akwai kuma wanda ya sani ya faɗa min, dan ba komai na sani ba. Akwai wani abin da nake jahilci a kusa a kan shi, amma ina son a wayar man da kai. Shin wane ne ƙarshen ɗaukan malamai aiki a Niger? Wane ne shi? Ni a ƙaramin sani na, Tanja na sani. Tun Tanja shi ya ba da lamba, ya ɗauki ma'aikata. Abin da ake so a yaji aiki a kan shi na gobe. Ni dai na san tun daga Tanja shine na ƙarshe. In kuma akwai, in Muhammadu Isu yayi ko me yake da suna, Salou Djibo in yayi, ban sani ba, amma ina so da Allah in akwai a gaya min. Ni dai na san ƙarshen dai ɗaukan ma'aikata a Nijar a bada lamba, lamba gada dai aka so. Ban ce ka a yaji aiki ba, ta yaji aiki a jama gwamnati kunne, akwai sauran bukatun malamai, ya kamata gwamnati ta taimaka ma, ta dubi malamai. Amma akan abin da ake hura wuta a yi, a yi, a yi, bai kai can ba. Domin ni dai na san Tanja, Baba Tanja shine ƙarshen ba da lamba a Nijar. In kuma Muhammadu Isu da ya zo ya ba da lamba irin ta ƙasa, ba ta swata ta ɓoye ba. Wanga dan kana namu a yi ma lamba a ɓoye a sirce. In akwai shi wanda lokacin an kai anan sai an yi, to ban sani ba, ina da jahilci a nan gaskiya fi sabilillah. Amma in akwai a gaya ma, amma dai ban san akwai ba. In akwai kuma a gaya ma. Yaushe ne Muhammadu Isu ya ɗauki ma'aikata 'yan Nijar cewa a ba su matricule, musawa waɗanda suke kwantaragi a ɗauke su a mai su ma'aikata dindindin? Bazoum, Muhammadu Isu yayi? Tambaya ce, yayi? Ok. Yayi, wace shekara yayi kuma mutum nawa ya ɗauka? Dan akwai abin da ake na ɓoye, ana yi ba, har yanzu ana ba da matricule amma a ɓoye. To in yayi Muhammadu Isu, ba na ɓoye ba, na zahiri wanda kowa ƙasa kowa ya tai an ɗauki ma'aikata a bada, an bada, kayan zama ma'aikaci ɗan ƙasa. Est-ce que Muhammadu Isu ya yi shi? Est-ce que Bazoum ya yi shi? Muhammadu Isu shekara shi nawa? Shekara shi 10. Bazoum shekara shi nawa? Shekara shi 2 da rabi. Sai yanzu gwamnatin da ta taho cikin shekara guda da rabi, dan ba ta yi ba a ce a zage ta akan shi. Amma ku malamai, ba malamai musawa masu neman haƙi, ba da ku nake ba, da masu zuga ku. Domin me yasa na ce masu zuga ku? Akwai, kamar yadda na ce a baya, a gwamnatocin da suka wuce baya, tun daga Tanja har zuwa na Bazoum, mun san idan za a yi zanga-zanga, ana ja ma malamai saura kunne a ce kar su ta yi zanga-zanga, musamman lokacin tarayya Muhammadu Isu da Bazoum. A Niger nake magana, ba ina magana wani gari keɓaɓɓe ba, duka Niger ana ja ma malamai kunne kar su ta yi zanga-zanga, musamman kwansayawa daga hita teran su duba yanayin gudana lakwal ko sauransu. Dole na sai ka tai. Har directeur, har sauran musa ma ja musu kunne ake yi, dole sai sun tai aiki. Ko élève ga zanga-zanga ko musa ga zanga-zanga, akwai wanda dole sai an ja musu kunne su tai aiki, musamman masu matricule. Amma a yanzu fa, a yanzu akwai sauran direction, menene zan ce, kaman irin, kaman manyan manyan musawa. In na ce manya, akwai musawa, akwai kwansanyawa, akwai sama da su, direction ɗinsu, manyan su. Su gaba da dama ka a ta yi zanga-zanga. Su gaba da dama. Afuwan, sallama a gama. Kamar yadda na ce, a gwamnatocin baya tun daga Tanja, a gwamnatocin siyasa, duk in za a yi ma gwamnati mai ci yajin aiki, to manyan ma'aikatan kiran suke kar a sake a ta yajin aiki. Amma abun haushi, abun mamaki, a yanzu magana gada nake maka, yajin aiki za a yi gobe. Akwai manyan mutane daga kiran yaransu da suka ba da dama a ta yajin aikin, wanda sun sani kuma kowa ya sani a Niger a lokacin mulkin baya, musamman na tarayya, musamman dai na siyasa. Tunda na ce muku na siyasa, ko Baba Tanja ya yi mulkin siyasa.
To tun a lokacin su, in za a ta yajin aiki wa gwamnatin daga ci, kira ake ma wanda suka ta a rubuto musu suna, wanda ba su ta yi aiki ba a rubuto musu sunayensu, a rubuto musu sunayensu. To kamar yadda na ce, yanzu ana shirin kwansayawa su ta yi su ba malamai shawarwari yadda ya kamata an yi rentrée, an koma karatu, yadda ya kamata a ta yi a tsara karatu da sauransu, da yadda musa daga zuwa da élève yana ya kamata ba haka dai. Wanda a gwamnatin baya sai a ce kowa ya ta yi aiki, ko babu mushe ko guda, ko babu élève, ko babu yara, ko babu élève, ko babu yara ko guda, su wa'annan kwansaya dole sai sun kai. Amma abun haushi, abun takaici, abun mamaki, wai a yanzu da ana shirin ma duka sauran yankuna na Niger su wa'annan kwansayawan su riƙa su tayi su yi zagaye makarantu makarantu. Amma tun da aka yi lancé aka ce za a tai wannan yajin aiki, su manyan manyan masu son gwamnatin ta rushe, masu son Niger ta wargaje, masu a samu matsala a wannan gwamnati kuma suna cikinta, sai suka ce ma kwansayawan nasu a'a, su dakata, ana shirin zuwa yajin aiki, su bari sai a ga abu yadda abu ya faru, yadda abu ya karasa. Dan Allah dan Annabi, wannan adalci ne wa kanka? Kada mu manta, a baya gwamnatocin siyasa akwai inda suke samun kuɗaɗe, akwai inda suke samun kuɗaɗe na ɓangaren tallafi, projet, Turawa da sauransu. Su ba su ɗauki musawa aiki ba, ba su ɗauki 'yan kwantaragi aiki ba, a yi musu lamba ba, ba a matsa a yi musu lamba ba. Ku manyan da kuke goyon bayansu, da ku nake, da ba ku iya ba su shawara cewa ku yi haƙuri yanzu, waga gwamnati ga yadda tsarin ta yake, gashi ba aka za ba aka za, amma ku yi haƙuri komai yadda daidaita. Amma sai kuka ba su goyon baya su ta yi, saboda ba gwamnatin uwayen gidanku ba ne, an rushe gwamnatin uwayen gidanku, yanzu kuna son Niger ta wargaje a ce ai ku kaɗai ne kun ka iya. Insha Allahu hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Kuma ina kira da babban murya, kuma dan Allah wanda duk ya kalli wannan bidiyon ya mana partagen shi har ta kai inda ya kamata. Ya kamata minista, ya kamata shugaban ƙasa ya sa ministan ilimi mai zurfi duka kai, duka ministan ilimi da ministan sadarwa su yi bincike tsantsa sosai, su bi sau da ƙafa akan duk masu son kawo musu cikas a cikin gwamnati, duk a cire su. Ba su da wani uwa in ba su zuciya da kansu su bar aikin, tunda an yi ma uwayen gida. Na rantsi da Allah, ni idan ni ne, wallahi wallahi aka yi ma uwayen gidana juyin mulki, aka yi musu juyin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul ithnaini, yau Litinin ce, lundi kenan. Ta yi daidai da 17 ga wata na 5, Jumada Ula, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 18 ga wata na 11, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fata kun saurara da kunne na basira, kun saurari wannan bawa Allah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya iya masa abin da bai iya ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya, kuma ita ce magana ta adalci game da malaman makaranta. Mu muna da yaƙinin cewa akwai waɗanda ke zuga su domin su yi wannan ainihin yajin aiki saboda a ɓata wannan tahiya ta wannan gwamnati mai albarka. Saboda haka mu ta'aliƙin da za mu yi, tsokacin da za mu yi saman maganar wannan bawa Allah, domin duk abin da za mu faɗa wannan bawa Allah ya faɗe shi. Kuma mun yi bayani ko ɗazu a rediyo cewa kakin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ai akwai ma'aikanta da sun shuɗe a gabanin shi, sun yi shekaru aru-aru ba su yi ma mutane matricule ba. To saboda mi za a zakkuwa yanzu ga a yi tsaye a ce dole sai a yi matricule? Ka gani ko? Kenan wannan ba adalci na ba, kuma wannan yana nuna cewa kenan akwai wasu mutane ganga waɗanda ke zuga waɗannan 'yan makaranta don su yi wannan tashin hankali. To amma magana ƙwaya ɗai wadda ita ce ta adalci, kamar da kuka ji wannan bawa Allah ya yi magana, shine Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, majalisar ceton ƙasa CNSP a zamna a sa bincike da nazari wajen ainihi wato minista na ilimi da sauran ministrori, a yi bincike a cikin direction direction, a cikin ma'aikacin ne na gwamnati. Duk wani ɗan ta'adda, don mu gare mu ta'addanci na, duk wani ɗan ta'adda wanda ke so ya mai da tahiyar ƙasa baya, ya kawo cikas a cikin tahiya saboda rasa wani abu da ya rasa a baya, to yana da kyawu kawai babu wani ɓata lokaci a tsige shi, a kawo wani ɗan ƙasa gurbin shi a sa. Wannan shine gaskiya. Dan mu ba za mu taɓa lamunce ma irin waɗannan abubuwa ba. Ƙasa tana tahiya bisa ga turba mai kyau, talakawa na godiya, a samu wasu tsirarun mutane saboda rasa wani kaso na abin da suka samu a baya su rinƙa yi ma gwamnati zagon ƙasa. Saboda gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki na gaggawa, a yi bincike, duk wanda aka same sa game da sa hannu game da yi ma gwamnati zagon ƙasa da zuzzure-zuzzuren ma'aikata su yi yajin aiki da sarwansu, kawai a dakatashe shi, a nemo wani ɗan ƙasa kamatai a maye a gurbin shi kawai. Wannan shine ƙa'ida. Saboda haka Allah ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ya tsare mana shugabannin mu, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ya tsare mana shi, Allah ya karfafe shi, Allah ya kare shi da kare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.